Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Biyu na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata. Matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda takaici ya kama ta, ta fara juye-juyen neman abin da za ta bige shi da shi bata samu ba. Takalmin kafarta ta kuma cirewa ta saita goshin shi ta kwaɗa mishi. Take goshin ya fashe ya wanke fuskar shi da jini. Shamsuddin ko gezau ya ce son ki ya ninku fiye da na da a zuciyata. Da kika ɓata rai sai na ga kin fi yin kyau. Allah ya mallaka min ki ko da kullum za ki dinga min abin da kika min yau. Na bar ki da alheri, Allah ya ɗora miki suna. Allahu ya sa in mallake ki shine kaɗai burina a duniya. Ina son ki Farida, ba abin da zai sa in daina son ki. Na bar ki da alheri. Ya gaba ya bar ta cikin takaici. Alhaji Almustapha ya fito wajen bulo za shi gida, motar shi ya fara jakin, ya fakin a gefe ya fito. Bude bonnet ɗin motar yana dubawa, ruwa ne babu a motar, har hayaƙi sosai motar ke. Shamsuddin ya taso daga wajen aiki za shi gida a mashin ɗin shi Vespa, har ya wuce kaɗan ya tsaya. Ya sako a mashin ɗin ya zo wajen motar. Alhaji Almustapha ya ce, "Alhaji, barka da yamma, me ya samu motar?" "Barka dai samari, gashi nan kamar babu ruwa a motar ne." Alhaji ya bashi amsa yana kallon fuskar Shamsuddin ya ce, "Kana da roba a motar?" "Babu," ya bashi amsa a taƙaice. "Ina zuwa." Shamsuddin ya faɗa tare da tsallake titi, fiye wata ya dawo da shi guda takwas a hannu. Ya dinga buɗe leda yana zubawa a motar. Har ya gama ya miƙe ya ce, "Tayar mu gani." Alhaji na tayarwa ya ji motar ya dawo normal. "Na gode kaji, ga wannan ka saka mai a mashin." Ya faɗa yana miƙa mishi 5K. "A'a, ka bar shi, na gode Alhaji." Yayi ya karɓa amma sam Shamsuddin ya ƙi. Har Shamsuddin ya juya zai tafi Alhaji Almustapha ya ce, "Jimana." Ba musu ya dawo da baya ya risina kaɗan yana sauraron shi. "Kamar na san ka," Alhaji ya faɗa yana kama haɓa alamun tunanin inda ya san shi. Shamsuddin da bai gane shi ba ya ce, "Zai iya yiwuwa a wajen aiki na ka sani, a ina kake aiki?" Alhaji ya tambaya. Shamsuddin ya gaya mishi sunan wajen aikin shi. Alhaji ya ce, "Kai ne Dini?" Yana nuna shi da yatsa yana murmushi. Shamsuddin cikin mamaki ya ce, "I, ni ne, ikon Allah, na taɓa zuwa wajen ku na ci abinci har na tambaye ka sunanka. Har yanzu a nan kake aiki?" Ya tambaya. "I, a nan nake." Take Shamsuddin ya gane mahaifin abin ƙaunar shi ne, daɗi ya kama shi. Ya buɗe baki kamar an mishi kyauta mai tsoka. "Ka yi karatu?" Ya kuma tambaya. "Eh, na gama service last 2 years. Ba aiki shi yasa nake zuwa can ɗin." Alhaji ya ciro complimentary card ɗin shi ya miƙa wa Shamsuddin ya ce, "Ka kira ni zuwa gobe." Shamsuddin ya amsa yana godiya ya tayar da mashin ɗin shi sai gida ba tare da ya duba sunan jikin card ɗin ba. Ranar da ƙyar Shamsuddin ya yi bacci, sauri yake safiya yayi ya kira Alhaji ya ji me zai ce mishi. Ya ce, "Here I come, my love." Ji yake yi kamar kusancinsu da Farida ne ya zo duk da bai san dalilin kiran da aka ce ya yi ba. Washe gari Shamsuddin ya kira Alhaji Almustapha da safe. Alhaji ya ce ya same shi a ofis ƙarfe 2. Yana zuwa aka shigar da shi ofis ɗin Alhaji Almustapha. Bayan sun gaisa Alhaji ya ce, "Ka ce ba ka da aikin yi shine na ce ban sani ba ko ka iya driving kuma kana ra'ayi?" Shamsuddin ya shiru yana tunani, can ya nisa ya ce, "Na iya driving, Alhaji." Alhaji Almustapha ya ce, "Za ka iya driving yarinyata? Zan dinga baka 40,000 duk wata kafin wani aiki mai kyau ya samu. Ka san yanzu ba a ɗaukar ma'aikata sai dai replacement. Ina samun slot sai in saka ka." Shamsuddin cikin jin daɗi zai kasance da Farida ko da yaushe tunda ya samu aiki a gidansu. Ya ce, "I, zan yi." Cikin jin daɗi duk da bai san waye a cikin yaran nashi ba ko ma wace ce, ya san ko ba komai zai samu kusanci da ita Farida. Alhaji ya ji daɗi sosai don Farida ta dame shi da zancen direba don ba ta son bin Fatima. Da ƙyar ya daure ya hana ta mota don ya hora ta. Suka yi magana sosai a kai kafin suka tsayar da ranar da zai fara. Ya fita cikin murna yana son tambayar wace ce ya kasa don yana jin kunya. "Princess, ga ni nan zuwa a gare ki don samun wata damar. In har na baki driver this time around kika kore shi, babu ke babu mota. Ko driver sai dai a dinga rage miki hanya, kin yarda?" Babu dogon tunani ta ce, "I, ta yarda, kin tabbata don ba zan canza magana ba. Kar ki ga ina saurara miki wannan karan ba zan miki da sauƙi ba ehe."
Farida ta bashi assurance cewa ta amince, ya ce fine, jibi zai fara aiki in Allah ya yarda. Babu ke babu wulaƙanta shi bare ya gudu. In har na samu labarin kina wulaƙanta shi, ranki zai ɓaci. Mamaki Faris ke yi da gani he is very serious this time around. Bai taɓa mata magana haka ba, don haka ta shiga taitayinta da niyyar ba za ta saɓa mishi ba. Shamsuddin suna zaune da iyayen shi tare da ƙannen shi. Bayan sun gama cin abinci suka fara hira. Shamsuddin ya ce, "Abba, ɗazun muka haɗu da wani mutum. Motar shi ya tsaya a hanya, na taimaka mishi har ya min alƙawarin aiki a gidan shi." Shiru Abban Shamsuddin ya yi na wani lokaci kafin ya ce, "Allah ya taimaka. Wani aiki za ka dinga mishi?" Cikin jin daɗi Shamsuddin ya ce, "'Yar shi zan dinga driving, duk wata zai dinga bani 40,000. Kaga aiki ya fi min wannan. Kaga aikin ai ya fi min wannan." Masha Allah, gaskiya na ji daɗi, Allah ya sa ka fara a sa'a. Amin, na gode Abba. Dini ya amsa suka ci gaba da hirar. Allah Allah Shamsuddin ke yi gari ya waye don ya je ya ga Farida, har mafarkinta ya yi cewa sun fara soyayya. Washe gari da wuri ya shirya cikin best kayan shi, ya fesa turare mai daɗi madaidaici, ya yi kyau sosai. Ƙarfe 10 a ƙofar gidan Alhaji Mustapha ya yi mishi. Ya buga gate, Malam Idi ya leko, suka gaisa a mutunce, ya ce, "Malam, mun yi da Alhaji zan same shi a gida ƙarfe 10. Zan fara aiki." Malam Idi ya ce, "Bismillah, kai ne sabon direban Farida?" Ya buɗe mishi ƙaramin ƙofa ya shigo, benci ya nuna mishi akan ya zauna. Suka zauna a lokaci ɗaya, ce, "Allah ya sa ka iya haƙuri da halin yarinyar nan. Wallahi sam ba ta da mutunci ko kaɗan, ‘yar wulaƙanci ce. Har tausayinka na ji. Duk yaran gidan suna da kirki amma ban da wannan mai kama da zabiyar. Ba na son yarinyar saboda wulaƙancinta." Shamsuddin ya haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba jin ana kushe mishi abar son shi. Ya yi kicin kicin da rai, ganin haka Malam Idi ya shafa wa kanshi ruwa ya bar zancen. Waya Shamsuddin ya ɗauko ya danna wayar Alhaji Almustapha, bugu ɗaya ya ɗauka da salama. Bayan sun gaisa ya ce, "Ka iso ne?" "I, ina cikin gidan." "Okay, ga nan fitowa." Alhaji ya faɗa yana ajiye wayar. Ya miƙe zuwa ɗakin Farida ya buga mata ƙofa, cikin gigin bacci ta buɗe ido. Tana murzawa. Dogon tsaki ta ta miƙe da yalolan kayan baccinta mara tsari. Ta buɗe ƙofar ta juyo ba tare da ta duba wa ke bugawa ba. Ta ɗauka Mommy ce ke son tayar da ita. Don haka ta yi tsaki, "Princess." Ta ji muryar dadinta. Don haka ta juyo tare da sakin fuska kaɗan ta ce, "Good morning, Daddy." "Morning, Princess. Driver is here." Ta turo baki ta ce, "This driver thing? Ka dage, Daddy. Me yasa ba za ka bani wata damar ba? Na yi maka alƙawarin ba zan sake wani abu mara kyau ba." "Princess, we are done with this issue. Saboda haka kar ki maida ni baya." "Okay. Mu je ki gan shi, ba na son wata magana." Ta yamutsa fuska ta ce, "Let me pray," tana ƙoƙarin shigewa bayan gida. Agogon ganin shi ya kalla, mayar da kallon shi kanta ya ce, "Don't tell me baki yi sallah ba har wannan lokacin. Wannan ita ce babbar matsalar ki. Ba na son haka, daga yau da kaina zan dinga tayar da ke sallar asuba." Ran shi ya ɓaci sosai, zama ya a kujerar ɗakin ya zuba tagumi yana tunani. Anya ba za a kama shi da haƙƙin tarbiyyar Farida ba? Yaushe za a ce ta kai wannan lokacin ba ta yi sallar asuba ba? Kuma shi ya hana Momi tayar da ita, don kullum ta tayar da ita sallar asuba sai Faridan ta ce kanta na ciwo in aka tayar da ita, sai dai a bar ta ta tashi don kanta. Har ta fito daga alwalar ta ɗaura zani kan kayan baccin jikinta ta tada sallah, tana idarwa ta miƙe ba tare da yin addu'a ba. Farida tana son wasa da sallah sosai, sai dai duk tsiya sai ta yi, ko da za ta haɗa azahar zuwa isha'i ne, za ta rama kafin ta yi bacci. Tana miƙewa ta ce, "Daddy, bari na shiga na ɗan watsa ruwa." Dan ta san zai iya cewa no. Ba yanda ya iya haka ya fita, ya ce, "Na baki 5 minutes ki fito. Bai kamata a bar shi a waje ba bayan ni na bashi time." "Okay, Dad," ta faɗa tare da faɗawa bayan gida. Ta ɗibi kusan minti 30 kafin ta fito sanye da wani matsatsiyar riga da skirt pink color. Ta saka takalmi dark pink, ta yafa gyale dark pink shi ma. A falo ta tarar da mahaifinta yana duba laptop ɗin shi. "Sai yanzu kika fito?" Ya tambaye ta yana ƙoƙarin saving abin da yake yi. Miƙewa ya yi suka yi waje tare. Shamsuddin na ganin fitowarsu ya miƙe da sauri ya ƙaraso inda suke. Tana yin tozali da Shamsuddin ta saka ihu, "What the hell, Daddy? You don't mean wannan waiter ɗin ne zai zama driver na? Allah ya sawwaƙe." Tana magana yatsarta na kan shi, sai wani yatsuna baki take kamar ta ga wani abin ƙyama.
In bai da murmushi ba abin da Shamsuddin yake. Farin ciki ya gama mamaye shi, yake kamar ya je da gudu ya rungume ta dan daɗi. Alhaji ya ce, "Kar ki kuskura, kin manta da agreement ɗinmu? You have no choice, in ba haka ba ki ci gaba da bin Fa'iza." Ta kuma ɓata rai kamar za ta yi kuka ta ce, "Daddy, he is a waiter. How sure are you he can drive? Da ganin shi bai iya komai ba sai serving abinci." Ta fara hawaye ita ala dole Shamsuddin waiter ne. Shiru Alhaji Almustapha ya yi kafin ya miƙa wa Shamsuddin key ya ce, "Ga motar, ka yi reverse ka fita mu gani." Ya karɓi car key ɗin ya shiga ya tayar, reverse ya yi da motar zai fita, Alhaji ya mishi hannu ya tsaya. Buɗe gaban motar ya shiga ya ce, "Mu je." Shamsuddin ya ja mota suka fice a gidan. Tafiya suka yi mai ɗan nisa kafin suka juyo gida. Alhaji ya ce, "Very good, I am impressed. Ya aka yi ka iya driving haka?" Shamsuddin ya yi murmushi ya ce, "Da ina siyar da biredi ni ke supplying na shaguna." Alhaji ya shiru yana tausaya mishi, a zuciyarshi yana tunanin shi kuma haka Allah ya so ganin shi. Ya fara tunanin inda zai inganta rayuwar yaron. Suna shiga gidan ya fito ya ce, "Na tabbatar ya iya driving, naka no more complaint. Abin da zan gaya miki, zan canza ra'ayi akan direba." Ya shige ciki. Ya bar ta nan tsaye, ita ma komawa ciki tai tana buga ƙafa na shagwaɓa. Juyowa Shamsuddin ya zuwa bakin gate ɗauke da murmushi a fuskar shi. Zuciyar shi fari ƙal. Ta kai minti 20 kafin ta fito. Bayan mahaifinta ya takura mata kan ta fito, ta bar mutum a waje. Tana fitowa Shamsuddin ya tashi da sauri ya buɗe mata bayan mota. Sai da ta harare shi sama da ƙasa ta ja tsaki ta ce, "Maye kawai." Ta shige motar ba tare da ta rufe ba, alamun shi take jira ya rufe mata. Ya sunkuyo ya ce, "A kanki ni maye ne." Ya rufe ƙofar ya zagaya ya shiga tare da tayar da motar. Ta kuma jan tsaki ta ce, "Aikin banza, iska na wahalar da mai kayan kara." Bai kula ta bai fice ba tare da ya tambaye ta inda suka nufa ba. Sai da suka fita daga unguwar ya ce, "Ranki ya daɗe, ina muka nufa?" Ta yi mishi banza, ya kuma tambayar ta, ta ja wani tsakin ta ce, "Ina zan je kuwa in ba makaranta ba? Baka san aikin ka ba, ko da yake ƙwaƙwalwarku na 'ya'yan talakawa masu siyar da abinci yaushe zai yi lissafi?" In ban da murmushi ba abin da yake yi har ya isa cikin makarantar. "A ina za mu tsaya?" Nan ma share shi ta yi na daƙiƙu kafin ta nuna mishi inda zai yi fakin. Yana tsayawa ya fito da sauri ya buɗe mata ƙofa, tana fita ta ce mishi, "Don't move an inch from this spot." Ta fara tafiya ta je ta ce, "Hey." Da sauri ya jiyo ta miƙa mishi jakar hannunta, bai yi musu ba ya amsa. Jakar ya rufa mata baya. Tafiya take tana rangwaɗa kanta a sama, shi kuma binta yake a baya yana ƙare mata kallo yana jin daɗi. Har suka isa bakin lecture hall ɗinsu. Ta miƙo hannu ta karɓa tana yatsuna ala tilas sai ta ƙasƙantar da shi. Dariya ta bashi don ya san ta bashi jaka ne don ta nuna wa mutane shi ɗin a ƙarƙashinta yake. Hakan bai dame shi ba don ya samu relief sosai a zuciyar shi. Yana zaune a bakin wani bishiya har bayan azahar, tana fitowa ya miƙe da sauri ya karɓi jakar hannunta. Dan tana hango shi ta miƙa mishi jakar. Ya buɗe mata mota ta zauna ƙafafunta a waje. Fatima ta jingina a bakin mota ta ce, "Ƙawata, baki da mutunci. Wannan haɗaɗɗen gayen kike wulaƙantawa a cikin mutane? Ba kyau fa. Wanda ya ce yana son ka ai ya fi wanda baya son ka. Ki raga mishi please. Albarkacin ƙaunar da yake nuna miki." Faris ta ji wani takaici kamar ta shaƙe Fatima ta ce, "Ba na son wulaƙanci, wannan ɗan iskan talakan zaki haɗa ni da shi, in ban da iskanci irin na 'ya'yan talakawa ya rasa wacce zai so sai ni. Ya ga class ɗinmu iri ɗaya ne, in ban da rainin 'ya'yan talakawa. Da in so wannan gara in so gwaggon biri." Fatima ta zaro ido waje ta ce, "Allah ya huci zuciyarki, ban san abin ya yi nisa haka ba, sai gobe kenan." Ta rufe mata ƙofar ta juya. Shamsuddin na jin abin da suke faɗa zuciyar shi ya sosu, sai dai hakan bai sa son ta ya ragu a zuciyar shi ba. Ya ja mota suka bar makarantar. Yana ajiye ta a gida ya ce, "Zan iya tafiya?" Ta watsa mishi kallon banza ta ce, "In ka tafi ina da wajen zuwa fa. Ka zauna sai ƙarfe 6 za ka dinga tafiya gida, aikin kuɗi kake yi, ba na son zuciya ba." Maimakon ta ga ya ɓata rai sai ta ga ya mata murmushi ya koma bakin gate ya zauna. Ta kubulla ta shige ciki, so take ta baƙanta mishi. Bata kuma fita ba kuma bata bashi izinin tafiya ba. Yana bakin gate Fa'iza ta danna horn, ana buɗe mata gate ta sako motarta, tana yin fakin ta fito ta fara gaishe da mai gadi a mutunce.
Ta ce, "Muna da baƙo a gidan ne?" Shamsuddin da kanshi ke ƙasa yana tunanin yadda zai iya shawo kan Faris ta so shi, ya ɗago kai a hankali suka haɗa ido da Faris. Suka haɗa ido da Fa'iza. Ras ras gabanta ya faɗi, ta yi saurin ɗauke ido daga kallon shi. Malam Idi ya ce, "Iya Hajiya, Farida ce ta yi sabon direba, sunan shi Shamsuddin, barka da zuwa Malam Sham." Ta yi saurin shigewa ciki don ba za ta iya jure tsayuwa a wajen ba, saboda yanayin da ta shiga da suka haɗa ido. Tana shiga ta faɗa kan gadonta, ta riƙe ƙirji cikin murmushi ta ce, "Gayen nan ya haɗu. Wani irin mugun faɗuwar gaba na ji da na gan shi. Me hakan ke nufi?" Ta rungume filo tana juya a kan gadon, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta ɗauki lokaci mai tsayi a hakan kafin ta tashi ta canza kayan jikinta, ta fito kicin ta nufa. Ta haɗa lafiyayyen abincin da ya sha naman kaza. A flask ta ɗaura fruit juice a kai, ta yi wajen mai gadi. Gun Shamsuddin ta nufa ta ajiye a gaban shi ta ce, "Kai baƙonmu ne. Kai baƙonmu ne har na kwana 3 kafin ka zama ɗan gida, don haka na ga ya kamata in tarbe ka." Ya ce, "Godiya nake, Allah ya saka da alheri." Ta ce, "Ya ba komai, ai an zama ɗaya." Ta juya tana farin ciki, buɗewa ya ci abinci da yawa, dama yunwa yake ji. Bai sake wa Malam Idi ba saboda kuce Faris da ya fara yi, sai da ya ƙoshi ya ajiye a gefe. Malam Idi ya ce, "Ka ƙoshi ne in ci?" Kai Shamsuddin ya ɗaga mishi, da sauri ya ɗauka ya fara ci, ya ce, Da irin abincin nan ake ba mu kafin kafirar yarinyar nan ta hana. Ta ce ba zai yi mu dinga cin abincin da suke ci ba. Dan ba ɗaya muke ba, tunda su masu kuɗi ne ta sa aka fara dafa mana namu daban. Kai ma nan gaba ko ƙamshin wannan ba za ka sake ji ba. Shamsuddin ko uffan bai ce mishi ba har ƙarfe 6 ya yi suna zaune a wajen, babu Farida ba labarinta. Da haka ya yi sallama, Momi ta fito, ya durƙusa har ƙasa ya gaishe ta kafin ya miƙa mata key ya ce zai tafi. Ta ce, "Me ka tsaya yi har yanzu?" Kai ya sunkuyar ya ce, "Hajiya ce ta ce in zauna ko za ta buƙace ni." Momi ta ja tsaki ta ce, "Wannan zancen banza ne, daga yau in ka ajiye ta ka tafi sabgoginka, in tana buƙatar ka ta neme ka a waya." Ya sunkuyar da kai ya ce, "To Hajiya, na gode." Ya miƙe ya yi tafiyar shi. Ranar kasa bacci ya dan farin ciki, duk da kasancewar first day at work ɗin shi was very bad saboda halin mutuniyar tashi, amma cikin mugun murna yake. Yau ya kasance tare da Faris har na tsawon lokaci. Sannan yana take mata baya in tana tafiya, a ganin babban improvement ne, gaba-gaba zai iya mallakanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.